Babban Bankin Najeriya CBN ya nanata buƙatarsa ta ganin bankunan ƙasar nan sun daɗa ƙara ƙarfin jarinsu, wanda ya ce an ɗauki matakin ne a saboda alfanunsa ga Najeriya. Gwamnan Babban Bankin na ƙasa CBN Olayemi Cardoso shi ne ya bayyana hakan a yayin bikin ƙaddamar da wani tallafi mai suna The Power of the Man, wanda ya bayyana yadda tsohon gwamnan babban bankin CBN Charles Chukwuma Soludo ya ɓullo da shi da tsarin ƙarfafa jarin bunƙasa Najeriya ta inda za su iya haɗa kafaɗa da sauran bankunan ƙasashen duniya a shekaru 20 da suka gabata. Cardoso, wanda ya samu wakilcin mataimakin gwamnan babban bankin na CBN da ke kula da harkokin kuɗaɗe Felix Ikeazor, ya ce yanzu haka CBN ya ƙara bijiro da wani tsarin ƙarfafa jerin bunƙasa ƙasar nan don haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ce ya zama wajibi mata su zamanto a kan gaba a gangamin wadata ƙasar nan da abinci. A wata sanarwa da mai taimaka mata ta fuskar kafafen yaɗa labarai Bukola Okoye ta fitar, ta ce Sanata Tinubu ta bayyana haka ne a gidanta da ke fadar shugaban ƙasa a yayin bayyana lambu kayan marmari da ta shuka don ƙarfafa gwiwar mata manoma. Don kar a bar su a baya gangamin ganin a kowane gida an samar da lambu don shuka kayayyakin marmari. Uwar gidan shugaban ƙasar, wadda ta shuka nau'i bakwai na kayan marmari ciki har da kuɓewa, ta ce kowa ma zai iya domin ba abu ba ne mai wahala da kuma zai taimaka wajen samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Uwar gidan shugaban ƙasar ta buƙaci mata manoma a faɗin ƙasar nan da su shiga gangamin noman lambu a gidajensu don noma abin da za su ci a gidajensu har ma ciyar da maƙwabtansu.